Ubangiji Allah shi wa ƙungiya albarka. Allah sa a gama lafiya. Allah shi wa aikin ku albarka.
Jama'a, barkar ku da yau. Ga takaitattun labarai daga nan kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu. Ina yi muku Ramadan Karim. Watan Ramadana wata ne mai falala, zurfafa ayyukan alkhairi da bada agaji musamman ga mabukata. A dalilin hakan ne ƙungiyar Bashar Black Foundation ta ci gaba da kai tallafin abinci dafaffe da ake buƙata domin buɗe baki ga majinyata a asibitin ƙwararru da ke cikin garin Sokoto. Mai rahotonmu ya aiko mana cewa kamar yadda suka yi a makon jiya a asibitin mata da yara na Maryam Abacha, ƙungiyar Bashar Black Foundation ta sake nuna jajircewar ta na yi wa marasa galihu da marasa lafiya hidima a cikin wannan wata mai albarka. A yau sun ziyarci asibitin ƙwararru da ke Sokoto, inda suka ba da kayan abinci don buɗe baki ga marasa lafiya da iyalansu. Wakilan gidauniyar ƙarƙashin jagorancin shugaban Injiniya Aliyu Hungumawa sun bayyana godiyarsu ga shugaban tafiyar jam'iyyar APC Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda suka bayyana a matsayin shugaba na gari mai nuna misali musamman a wannan wata mai falala, kuma suna koyi da irin ayyukansa na alkhairi. Ga dai abin da wasu daga cikin membobin gidauniyar suka ce a zantawarsu da mai rahotonmu.
A wannan gidauniya tamu ta saba na gabatar da waɗannan shirarwa na watan azumi albarka. Yau dai ga mu a asibitin daji wurin tallafawa majinyata da abin buɗin baki. Kuma gwargwado mun yi iya namu ƙoƙari da kuma abin da ƙungiya ke iya yi. Sai dai muna ƙara kira da kuma jan hankali ga sauran ƙungiyoyi irin mu da Allah su daure su yi iya nasu ƙoƙari na ganin cewa sun tallafa wa mutane, musamman irin kira da kuma jan hankali da jagoran wannan tafiya ta mu kai mai girma Sarkin Yamman Sokoto akan cewa a hito a tallafa ma jama'a, a sauƙaƙa musu, musamman cikin wannan watan azumi da ake ciki.
Assalamu alaikum, sunana Sa'adatu Ƙofar Atiku. Alhamdulillahi, kamar yadda Allah ya nuna mana wannan wata kuma ya nuna mana wannan rana, kamar kullum, kamar yadda muka saba. Wannan ƙungiya samu mai tarin albarka, yau ma gashi Allah ya kawo mu 20 ga watan Ramadana, mun zo asibitin daji inda muka ci gaba da yin ayyukan da wannan ƙungiya ta saba ta VV Foundation. Muna ƙara godiya ma Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna ƙara jinjina wanda yake da wannan, wanda ya asasa wannan foundation din, kuma muna addu'a da Allah ya ci gaba da bashi ikon tallafawa gajiyayyu da marasa shi, kamar yadda yake tausaya wa inda basu da shi. Allah Ubangiji ya bashi wa inda za su ci gaba da dafa mishi. Allah ya cika mai burrukan shi da alkhairi.
Sunana Nasiru Bello Kofar Tarniya. Alhamdulillah, cikin yawa Allah da amincewarsa, kamar yadda wannan ƙungiya ta saba wannan gudanar da aikin alheri, a cikin ikon Allah da amincewarsa yau ma mun sake zuwa a wannan asibitin daji domin tallafa ma gajiyayyu da kuma marasa lafiya. Kuma alhamdulillah mun yi mun kare lafiya.
Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Aminu Umar Gagi, ɗaya daga cikin memba na ƙungiyar BB Foundation, wato Bashar Black Foundation. Kamar yadda muka saba, yau ma mun sake zuwa asibitin daji domin taimaka ma gajiyayyu cikin watan Ramadana. Kowa sani watan Ramadana wata ne na falala wanda aka buƙatar mutane su aikata da alheri cikinsa. Kamar yadda kowa sani, satin da ya gabata mun zo mun taimaka ma gajiyayyu, kuma satin ma mun zo mun sake taimakawa. Ƙungiya ma gajiyayyu, Allah zai taimaka maka. Kuma roƙon Allah ya ƙara ma wannan gidan namu albarka, kuma Allah shi ƙara ma jagoran wannan tafiya ta mu albarka, wato Bashar Black, Bashar Attahiru.
Yunkurin gidauniyar ya samu gagarumin godiya daga majinyata da ma'aikatan asibitin. Da dama dai sun bayyana jin daɗin su da taimakon da aka basu, wanda suka ce ya sauke wasu nauyi da suke fuskanta a lokacin, musamman a wannan lokaci. A ƙarshe kuma, shugaban gidauniyar ya yi kira ga sauran ƙungiyoyi da su yi koyi da su na taimakawa masu buƙata. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.